Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh my God. Yanzu ba dama mutum ya ce zai fita sai a nemi a lalube shi. Wannan wani irin jarrabawa ne. Na daina fita zance, na daina fita, shi sa na daina fita zance da daddare. Sai da rana. Saboda kawai za a ringa maka haka. Wani me zan yi da hannunka? Ko kuma a ringa maka hannunki, me za ka gani, taurari? Ba na son iskancin banza. Shi yasa na kwantar da hankali na ce na daina, ba lallai ba dole. Ba lallai ba dole, ba sai na fita ba ma. Sannan duk abin da za a faɗa a zance za a iya faɗin shi a waya. Ko kuwa? Na ce ba lallai, na ma gaya mamanmu. Yau dai na ce bari dai yau fita, kwana biyu mai ke faruwa ne. Let's see, this guy has been wanting to see me like forever. Dan dai yini ɗaya around 5 yanzu dan yamma haka. Na san duk inda ba za mu daɗe ba, dan ma na san daɗewa duk in gaji a cikin da surutu. Ba zan daɗe ba. Na fita wuraren sai ma wuraren 5:30 haka yanzu. Na je muka ɗan fara magana. Ina wai mu fita? Na ce ina za mu je? Wai gaskiya a Zariya ne. Gaskiya ce na yi ma na fita kuma sai na ne gaskiya bai na ne gaskiya wai apartment ɗin shi. Wai zan yi maka apartment ɗinka. Me haka? Shikenan yanzu mace ba ta da kwanciyar hankali da na fito shikenan. We are not there yet. Calm down. Wallahi ba kwanciyar hankali ko baka ba mutum fuska ba sai da kake kai dinga kawo maka hannu. Taurari me za ka gani a hannun matsa min da hannu. Stay ai kana shiga sai na ka tsaya a banza, tsaya a wurin inda ka zama yanzu kuma zanen ba aure suke so ba, iskanci suke so. Saboda wallahi for the past few samarin da nake, duk wanda ya zo da kalan ina shi, kowanne ya zo da kalan iskanci shi yanzu. Wancan ma haka. Shi yasa yanzu duk inda in za mu je, kafin fita sai na tambaye ina za mu je. Wannan yana zuwa na kwanaki da ya zo, yana zuwa, ah, mu fita mu je, let's go and buy something and come back. Ka gane ne ina dawo kan zan shiga gida. Muka fita, muna zuwa the next daga kan da zan yi parking a gaban, muna gaban gate. Gaban gate ɗin ina ne? Gaban gate ɗin hotel. Uwar ka zan maka a hotel ɗin. Ko da ina ɗan kama da wanda kawai in an ƙwace su na kama da na titi ne, 'cause I don't understand, I'm so confused, I feel so offended. Wallahi abin ciwo yake mun. Ta yasa kawai ka ga kai tunani ya iska ji me nayi? Saboda ni ba ni ina da I have ina da wahalar magana da ba na ban iya mutum magana sosai ba, da mun ɗaya magana ɗaya biyu nake gajiya. To habba ma mai wannan magana ba za ka tunani iska ta ɗauke ba kai hotel. Tunda na ɗauka sai ɗan yi magana baki da baki ka gano wani wata ta sai kana ɗauka na wani ma bishi apartment haka mata shi ke ƙarye shi ya ce wai ina sa katin 500,000 kuma bai ma ɗaya biyu yake ƙarewa da kuma fake iPhone 17 Pro Max ɗin shi. Na ɗauka 17 Pro Max ɗin sai na gani ga Android ce sak ga kawai bai ce 17 Pro Max. Very stupid mutane. Na hakura na dawo gidan ba gidan na daina fita zance. Na gaya mun duk abin da za iya yi a waya za a faɗa a zance, za a iya faɗan shi a waya. In an ji zance dama iskanci ne ba me kuke fita yi zance. In za a yi zance a yau a waya ma duk ba abin da ka iya faɗa, mu yi video call, ba abin da za ka iya faɗa a waya ba da za ka faɗi ba abin da za ka iya faɗa a zance da za ka faɗi shi a waya ba. Amma kai ga mutane ta iskanci, wannan iskancin banza. Na gaji, na gaji, na gaji, ban da kwanciyar hankali. Wani haka tuni a ce yanzu haka gaba na faɗuwa yake, saboda na san dole sai mun zo mun ja in janna da kai muna fara magana ka kawo mai iskanci ciki. Iskanci, iskanci, kana son iskanci, kai aure mana. Nonsense. Na manta ba da muku smiling ba. Kuma na manta mutumin ku ya ce min wai injiniya ne. Sai can daga baya sai muka yi waya, sai ya ce min wai baku in kuna son baku labarin shi shi kadai ma gaya ma a comment section, zan baku labari. Ya kira ni da daddare. Ah, hello, ai doctor kaza ne, mu ma san sunan shi ba. Doctor kaza wai? Na ce na raka kace ka injiniya ne, wai ai bai da daidai PhD ba. Last year PhD sai ya zama doctor. To tun bayan wannan ya blunder su shi da yana cewa shi tun da ya masters bai ƙara koma makaranta ba. To ban san ko idan kai masters kana zama doctor. Wallahi I'm annoyed. Allah ba hawa shi yake ban shi da mutum ba shi da kwanciyar hankali, fita zance sai an nima a lalibe shi. Ɗauka ina cewa ba zan bi shi apartment ɗin mai cewa ai dama aiki yake, ya zo ya gani ya ɗauka za mu kuma ne sai ci gaba da aiki na haka yanzu. Au, kun ga ina baku labarin. To yanzu dai ya fasa. In ce to shikenan, sai an jima. Yanzu labarin mutane biyu fa na bayar daban-daban. Shi wancan wanda na gani a bakin hotel ɗin, da na tashi na fara bin shi, me haka? Me kake yake da shi yanzu? Na ta abin ke ban dariya da shaka. Ce kamar ce zaka ɗauko ni ka kawo ni wata da wani bai mai kama da hotel ba. In ban saurare ba kuma dare ne. Na ce me ka kawo da gaban hotel kaza kaza kaza? A'a, ki calm down, ki daina ihu, me ya zafi tsaya mana? Ki ce a ba sai kamar da gida ban gawa na buɗe ƙofa na fito na je ne mana na koma gida. To why will you put me in that situation? Dan Allah, in ka saka na situation na bika mu je ka siya mun abin da zan iya siya da kaina. Nonsense.